Assalamu alaikum, sunana Ammi. Ina farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa kashi na 20. Ƙaran da ta yi sai da anti ta ji ta, mami da ke part ɗin Abba ma sai da ta ji ƙaran, ita kuwa cikin azaba ta ƙanƙame shi, tana mai wani irin kuka da ban tausayi. Wani irin kuka da bashi haƙuri da tuba da magiya, juya kanta kawai take da zafi da raɗaɗi. Shi kuwa zuwa yanzu bai san duniyar da take ba, bare ya san halin da take ciki. Can zuwa ɗan wani lokaci ta yi wani irin yunƙuri ta damƙe hannayen shi tare da sakin wani irin wahalallen ƙara cikin jan numfashi, sai da ta kuma sakewa ta maida kanta jikin filo. A sume ta yi luf, ba numfashi bare kuka ko motsi. Shi kuwa har sai da ƙaran hanƙarsa ta cimma ruwan sannan ya sahirta mata. Cikin wani irin sanyi da ya ji ya ratsa shi, ya zame ya kwanta gefenta. Cikin ƙarfin hali da rawan sanyi ya sa hannu ya jawo ta jikin shi, ya rungume ta cikin ƙirjin shi tare da jawo blanket ya rufe su. Kanta yake shafawa yana ɗan bubbuga bayanta, yana mai rawan sanyi, so yake yi magana amma ya kasa, gashi sai bai ma san a sume take ba. Da ya buɗe baki zai magana sai ya ji numfashinsa na fuska, haƙoransa na riƙewa suna yi 'yan kaf kaf kaf. Sai ƙara rungume ta yake, wai ko zai ji sauƙin sanyi da yake ji, amma ina. A haka ya ji ta rawan ɗari har aka fara kiraye-kirayen sallah. Yana ji yana son tashi amma ya kasa, sai karkarwa da yake, ko magana ta gagare shi. Yana ji har aka shiga sallah ya kasa tashi. Cikin ran shi ya riƙa addu'a. Ana idar da sallah ya fara jin wani irin zufa na keto mai ta ko'ina. Daga cikin naman jikin shi yake jin zufar na tsatstsafowa. A hankali ya ji kuzarin shi ya dawo. Cikin sanyi da tausayi da tausaya mata ya ɗan zame ta jikin shi tare da shafa kanta, ya sumbaci bayanta. Cikin rawar murya ya ce, "Khadija, bani da abin da zan biya ki da wannan kyautar budurcin da kika min, sai dai na yi miki addu'ar Rabbi ya biya ki da aljannar Firdaus, domin kin gama min komai a rayuwata. Kin bani abin da ban yi zaton samun shi ba, kin sa rayuwata cikin farin ciki. Fata na Ubangiji ya cika rayuwarki da farin ciki, kin gama min komai." Haka ya ta sabbatu ba tare da sanin halin da take ciki ba. Sannan ya juya ya shiga toilet da nufin shi ya yi wanka ya zo ya yi sallah, sannan ya taimaka mata ta gyara jikinta kafin mami ta dawo. Wankan ya yi sannan ya fito ya zura jallabiyarsa, sannan ya yi sallah tare da zuba wa Khadija sha addu'a. Yana idarwa ya koma kan gado. A hankali ya zauna gefenta tare da janyo ta jikinta. A hankali ya zuba wa ƙirjinta ido cikin mamaki da firgici. Ya ƙara janyo ta ganin bugun zuciyarta baya harbawa. Kunnen shi ya kifa a kan ƙahon zuciyarta, duk duk ya ji ba motsi. A hancinta ya ɗan manna yatsar shi, nan ma ba numfashi. A tsorace ya ƙara tallabo ta cikin rawan jiki da murya ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadi, Kadi, me ke faruwa da mu? Khadija, tashi, kar ki yi min haka." Sai kuma ya miƙe cikin tsoro ya ɗauki zaninta ya ɗora mata, sannan ya ja ɗan guntun hijabinta da ta zo da shi ya sa mata tare da miƙewa ya tallabo ruwan sanyi ya zo ya jawo ta cikin shi, ya sa hannu yana shafa mata ruwan a fuskarta da ƙirjinta, amma ina, ko motsi ba ta yi. Cikin kaɗuwa ya fito falo, yana fita suka yi kicibis da mami da ta shigo yanzu. Ganin shi a ruɗe kamar wanda ya yi kisan kai ya sa ta yi kanshi da sauri cikin tuhuma ta ce, "Kai Muhammad, lafiya ko me ke faruwa ne? Me ya firgita ka haka?" Cikin tsoro ya kalli mami, fuskar sa karye ya yi kalan tausayi, sai kuma kawai ya nuna mata cikin ɗakin tare da cewa, "Mami, ba ta numfashi, zuciyarta ba ta bugawa. Mami, ki duba min ita, wallahi ina jin tsoro kar na rasa ta." Kalaman shi suka kulle mata kai, amma kuma sai kawai ta shiga cikin mamaki. Ta ƙarasa gefen gadon, ido ta zare ganin Khadija ce kwance kan gado kuma ga ta a sume, duk gashin kanta a hargitse, sannan daga ƙasa inda take kwance jini ne a wurin. Kai a kulle ta yamutsa fuskar ta cikin son ganin me ya jawo wannan lamari. Ta juya ta fito falo, ta same shi yana ta safa da marwa. Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai Muhammad, me ya samu Khadijan? Ka gaya min me ke faruwa da ita." Ido kawai ya yunƙura ya sunkuyar cikin kunya da bai san me zai ce da ita ba. Anti kuwa tana ƙofar falon tana jin abin da mami ke faɗa.
Ta nufi ɗakin Mami cikin tsoro da kaɗuwa, dan dama a firgice ta kwana tunda ta ji muryar Khadija tana kuka, sannan gashi gari ya waye bata dawo gunta ba. Tana shiga ta kalli Mami cikin tsoro ta ce, "Mami, ina Khadija? Me ke faruwa da ita?" Da hannu ta nuna mata ɗakin, sannan ta juya ta shiga ɗaki da Muhammad ɗin suka bi ta a baya. Tana shiga anti kam ta rungume ta cikin tsoro tana kiran sunanta, shiru ba motsi. Mami ce ta ɗebo ruwa mai sanyin ƙalau ta zo ta fesa mata a fuska. Lokaci ɗaya ta yi wani irin ajiyar zuciya, sai kuma ta damƙe hannun anti da hannu ɗaya, hannunta ɗaya kuma ta damƙe hannun shi. Cikin kukan wahala da raunin murya ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo anti na, wayyo mama na, Muhammad zai kashe ni." Sai kuma ta ƙara damƙe su cikin zub da ƙwalla, duk da idonta a rufe ciki. Cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Please, dan Allah Muhammad, ka bar ni, zan mutu, na tuba, ka min afuwa, wayyo Muhammad zaka kashe ni." Anti kam duk da ba gaya mata aka yi ba ta gano abin da ya ja mata wannan abun, sai dai ta cika da mamakin abin da ita kuwa Mami cikin rashin fahimtar ta bi su da ido. Shi kuwa cikin jin kunya ya sa hannu a kanta yana shafawa, cikin sanyi ya ce, mu kasance a kashi na 21. Ko dan bari mu ci gaba kawai. Ƙaran da ta yi sai da anti ta ji ido ya lumshe, cikin sanyi ya ce, "Ki haƙuri Khadija, ki yi shiru, ba abin da zai same ki, insha Allah za mu rayu tare." Mami kan fuska ta haɗe tare da taɓe baki, sannan ta zauna gefen su don son gano bakin zaren. Ita kuwa anti da Dr. Hamida ta kira ta shaida mata abin da ke faruwa. Cikin lokaci ƙanƙani ta iso ɗakin Mami ta same su. Ita kuwa Khadija sam ta ƙi buɗe ido don kunya da takaici ga azaban da take ji. Ita kuwa Dr. Hamida tana zuwa ta ce su Mami ta ce su ɗan ba su wuri za ta duba ta. Suna fita ta kama hannun Khadija cikin kula ta ce, "Khadija, buɗe idonki, ba kowa a ɗakin." Cikin sanyi ta buɗe idon tana mai zub da ƙwalla. Ita kuwa cikin sanyi ta ce, "Ki haƙuri Khadija, ki bar kukan nan, dama haka rayuwar mace ta gada. Ki daure ki bar kukan haka, tabbas na san kina jin jiki amma daurewa ake yi." Kai ta juya cikin goge ƙwalla, murya a mace ta ce da Hamida, "Baki san zafin da nake ji ba, baki san irin azabar da Muhammad ya shayar da ni ba, mugun yaro, kashe ni yayi niyya." Dariyar mugunta Hamida ta yi, da yake dama ƙanwar Khadija ce sosai. Cikin raɗa ta ce, "Har yanzu yaro kike ce mai, baki horo ba ko? Wato bakin ki ba zai mutu ba. Ai ko ke da kanki kin san yafi ƙarfin yaro." Ido ta runtse cikin zub da ƙwalla ta ce, "Allah ya isa na, muguwa zalumi, wallahi sai Allah ya saka min. Ki gani fa Hamida, ko tashi na gagara, kin ga abin kunyar da ya aikata min a ɗakin Mami akan gadonta sannan a gabansu." Sai kuma kawai ta saki kuka. Ita kuwa Hamida dariya take tare da yi mata allura, tana ai yanzu zaki yarda da cewa Muhammad ba yaro bane, ki kama bakin ki don kin ga aikin yaro tunda har da sumanki. Haka dai ta yi ta mata tsiya tare da taimaka mata ta zauna, sannan ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Gaskiya na yi mamakin yadda aka kika zauna da Alhaji Bashir tsawon shekara 2 amma bai aikata miki komai ba." Ita kam Khadija kasa magana ta idan zafin da take da ke ratsa ta hakan. Ganin hakan ya sa Hamida ta je falo gun su Mami cikin sanyi da kunyar da sunkuyar da kai ta ce, "Anti, gaskiya Khadija ta ji jiki, don haka ya kamata a kula da ita, don yadda za a baiwa mai haihuwa kula haka ya kamata a bata, don ga ta can ko zama wuya yake mata, amma in aka tsaya mata da ruwan ɗumi za ta samu sassaucin abin." Cikin yanayin tuhuma Mami ta ce, "Me kike nufi Hamida? Kin sa ni a duhu." Cikin kau da kai ta ce, "Mami, ba wani abu bane, kawai irin 'yan raunukan nan da mu mata muke samu a dararen farkon mu ne." Baki ta saki cikin sanyi ta ce, "Khadijan ne budurwa kike nufi ko me?" Ba tare da ta kalle ta ba ce, "Mami, ai ga shaida na hakan a jikin Khadijan da kika a ɗakin ki kuma gadon ki, ba wani abun wani haufi ba a ciki." Anti kam cikin ɗakin ta shiga cikin sanyi ta kamo hannun Khadija tare da kau da kai don ta lura Khadija abin har da kunya. Miƙar da ita ta yi sannan ta taimaka mata suka nufi ɗakin ta. Ayya Khadija kam tafiya take tana zub da ƙwalla don in ta taka ƙafar har cikin ranta take jin zafi. Suna fita falon Mami ta bi ta da mugun kallo tana mai jin baƙin ciki. Khadija ko suna shiga ɗakin Anti ta faɗa kan gado gami da sakin wani irin kuka mai cin rai. Mai cin rai da jin haushi wanda bata taɓa jin irin shi ba.
Ki haƙuri, ki bar kukan haka ya isa, ki shiga ki yi wanka ki yi da ki ji dama dama. Da ƙyar ta samu ta shiga ta wanka, tana shiga ta zauna cikin ruwan ɗumi, zafin ruwan ya ratsa ta, zafin ciwon fuska, cike da ƙwalla ta riƙa yarfa hannu tana wa Muhammad Allah ya isa na mutu. Allah ya isa na, Allah ka saka. Haka ta gasa jikinta sannan ta yi wanka, tana fita ta yi sallah, ta miƙe cikin jin ɗan sauƙi, ta shirya cikin doguwar riga. Sannan ta koma ta yi kwanciyarta tana mai jin kunyar ganin mutanen gidan baki ɗaya. Anti ce da Hamida suka taso, dole ta ɗan ci abinci sannan ta koma ta kwanta. Ita kuwa Hamida bata bata magunguna sannan ta wuce wurin aikinta. Shi kuma Muhammad tun da ya fita ya koma ɗakin shi ya faɗa kan tirisita yana mai takaicin hana shi tarewa da aka yi da matarsa a fili. A fili ya ce, "Da a gidanmu ne mu biyu kaɗai da ba zan bar ki ki zub da ƙwalla ba baby na, da ban san inda zan sa ki ba." Ita kuma Mami cikin takaici ta shiga ɗakin Amira inda Abida ta kwana kukan takaici da gano halin da su Muhammad ɗin ke ciki. Kuka ta har sai da fuskarta ta kumbura. Tana shiga ta jawo ta jikinta cikin sanyi ta ce, "Ki haƙuri, ba dai sun gwada mana rashin ta ido ba, to wallahi insha Allah gobe za ki tare gidan shi. Ita kuwa wallahi ba za ta tare ba, wannan alƙawarin na miki." Haka dai ta bata baki sannan suka je ta je ɗakin Abba da fitina a dole.